Aka shimfiɗa dukiyar nan, a yanzu a lissafin naira ba adadin wannan kuɗin, babu wannan adadin. Ya dinga rabawa, ya dinga rabawa, ya dinga rabawa, ya dinga rabo. Wani ma ya zo ya ce ɗebi iya yadda za ka yi ɗiba. Ya ɗiba, ya ɗiba, ya ɗaga zai ɗauka, zai yunƙura, ya kasa ɗauka. Ya ce ka sa a kama a ɗora min a kaina. Ya ce a'a, da zai yi dai ka rage ka ɗau yadda za ka yi ɗauka. Ya rage ɗin kuma ya kasa ɗauka, ya kuma ragewa ya kasa ɗauka, yadda ya rage sau uku. To kai a ganin ka nan nawa ya ɗiba kenan? Ya kasa ɗiba, ya kasa ɗauka, sai can daga ƙarshe iya ɗauka ya ɗora a kansa. Kuɗi fa ba wai kayan wanki ba, ba wani abu ba. Kuɗi yanzu idan aka ce a zuba nerori 'yan dubu-dubu, idan har babban mutum a nan lafiyayye aka ce zuba yadda za ka iya ɗauka, a ganin ka naira nawa zai ɗauka? To ba wannan naira ake magana ba, ba dala ake magana ba, zinari ake magana ba, zinari ake magana. Shugaba ya rabar da shi gaba ɗaya. Ana jimawa wani ya zo ya ce ni fa ban samu ba, ba na nan, na ji duk kayi raban, ka raba yanke talauci, kowa ka bashi, ni ko ban samu. Manzon Allah ya ce to ka tafi ka je ka labci duk irin kayan da kake so a kasuwa, kar ka biya ko sisi, ni ne zan biya. Yanzu bashi ne ma ya biyo baya. Saboda kuɗi za ka iya wannan abun? Wanda mai kuɗi kaga zai iya wannan? Shi kuma ya kaɗe jikinsa ya tashi, ko sisin kobo ba ɗauka ba.